ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda muka tsaya akan aya ta 46. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Allah ce afalam yasiru fil ardi, yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, zanto sun samu zuciya ko zukata wanda za su hankalta da su, aw azanun yasma'una biha, ko kuma kunnuwan da za su yi sauraro da su, fa innaha la ta'mal absar, to yadda al'amarin yake ba idanuwa ne suke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukatan nan da suke cikin ƙiraza su suke makancewa. Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mamakin al'amarin Larabawa, Ƙuraishawa waɗanda suka ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, tare da cewa suna yawace-yawace, suna ganin yadda Allah subhanahu wata'ala ya halaka al'ummu na wasu garuruwa da suka ƙaryata annabawansu. Suna yawo, suna zuwa Yaman, suna zuwa Sham, suna ganin yadda Allah subhanahu wata'ala ya halaka da dama daga cikin waɗanda suka ƙaryata annabawa. To akwai abin mamaki a ce suna ganin irin waɗannan amma kuma ba za su wa'azantu ba. Saboda haka wannan jumla ce istifham ne ta'ajjubi, tambaya ce amma ta nuna mamaki. Afalam yasiru fil ardi, wato ya kamata a ce tafiyar da suke yi ko tafiye-tafiyar da suke yi a bayan ƙasa sun zama sun ɗauki darussa daga cikinsu. Domin ko dai mutum ya je da kansa ya gane wa idansa da kansa, ko kuma waɗanda suka je suka gani su zo su ba shi labari. Duk kuma waɗannan abubuwa guda biyu, gani da ido ko ka ji labari daga wanda ka yarda da shi, babu shakka hanya ce da za ta iya sa ka samu abin da za ka wa'azantu. To amma duk da haka sai zanto ba su wa'azantu ba. Ga idanuwan suna gani, ga kunnuwan suna ji, amma kuma idan da suke gani da shi da kunnen da suke ji da shi bai amfana musu komai ba. Ya kamata a ce yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba su waɗannan kafofi wanda daga nan ne ake samun ilimi, daga nan ne ake samun izina, Ya zanto sun yi amfani da waɗannan kafofi guda uku, ji da gani da hankali da Allah ya ba su, su yi amfani da su wajen su gane abin da yake daidai, su karɓa su yi aiki da shi, su guji abin da zai cutar da su. Allah subhanahu wata'ala yana bayyana cewa da jinsu da ganinsu da zukatan da Allah ya ba su, wato hankulan da Allah ya ba su, ba su amfana musu da komai ba. Sazanto ga su da idanuwa dara-dara, amma ba sa ganin abin da zai amfane su da shi. Ga su da kunnuwa fala-fala, amma kuma ba sa jin abin da za su azantu da shi. Sai ya zanto da jin da ganin bai amfane su ba, tunda suna jayayya da gaskiya, suna jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yana cewa laqad makkannahum fima in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay' kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ce wala qad makkannahum ma in makkannakum fihi, mun kafa su, wato su waɗancan al'ummu da suka wuce Allah ya halaka su, mun ba su kafuwa a bayan ƙasa irin kafuwar da ban ba ku ba, ko ba ku samu kafuwa da suka samu ba, ba ku samu irin faɗa aji da mulki na ƙasaita na isa da su suka samu ba. Waja'alna lahum sam'an, mun kuma ba su, wato mun sanya musu ji, wa absaran da gani, wa af'idatan da zukata, wato da hankula. Amma fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay, amma kuma da jinsu da ganinsu da hankalinsu bai amfana musu komai ba, iz kanu yajhaduna bi ayatillah, saboda sun zamo masu jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke izgili da shi ya zo ya same su ya halaka su. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-ins min al-jinni wal ins, haqiqa mun halicci aljanu da mutane da yawa domin jahannama. Allah ce mun halicci aljanu da mutane da yawa li jahannama domin jahannama. Lahum qulubun la yafqahuna biha, ga su da zukata amma ba sa fahimtar komai da zukatan nasu, ma'ana ga su da hankula amma hankulan ba sa amfanar da su. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da idanu dara-dara amma kuma ba sa gani. Walahum adhanun la yasma'una biha, ga su da kunnuwa fala-fala amma ba sa ji. Allah ce ulaika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobi suke. Allah ce bal a'a hum adall, sun ma fi dabbobi bata. Ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne gafalallu rabkanannu. Abinda zai sa ka zama ɗan adam, cikakken ɗan adam, ka wuce matsayin dabba, shine ka yi aiki da waɗannan kafofi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maka tun daga faɗowarka duniya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka guzurin waɗannan kafofi da gani da ji da kuma hankali da Allah yake ya maka su, wanda da wannan abubuwa ta waɗannan hanya, wato waɗannan hanyoyi kafofi guda uku su ne kafofin da ake samun duk wani ilimi da shi, da su ake samun kowane irin ilimi, da su ake fahimtar kowace irin gaskiya, da su ake jin kowane irin wa'azi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ce Ubangiji Allah shine ya fitar da ku min butuni ummahatikum, daga cikkunan iyayenku mata, la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba, amma ya muku guzurin abubuwa, kafofin da da su ne za ku samu ilimi. Sai ya sanya muku gani, ya sanya muku ji, ya sanya muku zukata, wato hankula.
Dan ku gode wa Allah. Saboda haka ba wai sauraren sauti shine ji ba, ba wai ganin abin da ake iya gani shine gani ba. Ka saurari abin da zai amfane ka, kai aiki da shi, ka karɓa ka yi aiki da shi, wannan shine ji na gaskiya. Ka ga abin da zai cuce ka, ka guje masa, ka ga abin da za ka ɗau izina da shi ka ɗauka, wannan shine gani. Amma in ba haka ba, to gara wanda ma tun farko ma Allah bai bashi waɗannan abubuwan ba. Domin babu wauta kamar wanda yake tafiya a wurin da yake cike da ƙaya da abubuwan da za su cutar da mutum, a bashi haske domin ya haska gabansa, ya san inda zai sa ƙafarsa, amma sai ya kashe wannan hasken, ya bice shi, ya zaɓe tafiya a cikin duhu. Babu mara hankali irin wannan. To haka da Allah subhanahu wataala ya bashi ji da gani da hankali dan ya yi amfani da su wajen tantance gaskiya da mai gaskiya, ya auna maganganu, ya duba ya ga wacce ce za ta fitar da shi, ɗauka ya aiki da ita, amma duk da haka ya zanto waɗannan abubuwa ba su amfane shi ba. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawab 'inda Allah as-summul bukmu alladhina la ya'qilun ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku bi Allah, wa rasulahu, ku bi manzansa, wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, kada ku bijirewa annabi sallallahu alaihi wasallam alhalin kuna ji, ana karanta muku ayoyin Allah, ana karanta muku hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuna ji amma ku bijire. Wala takunu kallazina qalu sami'na, kar ku zamo kamar waɗanda suka ce mun ji, wa hum la yasma'un. Mun ji, Allah ce wa hum la yasma'un, amma ba sa ji. Walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san alkhairi tattare da su, la asma'ahum, da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, da ya jiyar da su din ma, la tawallaw wa hum mu'ridun, da sun juya baya suna masu bijirewa. A nan za mu ga a lokaci guda Ubangiji subhanahu wata'ala yana tabbatar musu da ji, yana kuma kore musu ji, don ya nuna maka bambancin ji da ji. Ba jin sauti da murya shine ji ba, jin abin da zai amfane ka, wa'azi ka yi aiki da shi, jin nasiha, jin magana, jin shawara, ka ɗauka ka yi aiki da wannan shine ji. Shi yasa za ka ji an ce wani baya jin magana, ai yaron nan baya jin magana, ai ba wai kurma ba ne ko bebe, yana jin ka raɗau in ka yi magana, amma baya ɗaukan abin da ake gaya masa, baya amfani da abin da ake gaya masa, ya ce ai baya jin magana, kunnensa ba na jin magana ba ne. Shi yasa Allah ce wa masalul ladina kafaru ka masalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Allah ce misalin kafirai kamar misalin wanda yake wato daga murya ne ga wanda baya jin komai sai kira sai suwa, amma baya fahimtar abin da ake gaya masa, kamar dabba. In ka kira ta za ta zo, amma in kai mata bayani ba ta gane ba. Amma ka kira wata tana ji, tana gane kira. Illa du'a'an wa nida'a, ko ai mata usur ko ai mata, za ta zo, amma ba ta ganewa. Allah ce summun kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun makafi ne, ya ce ba su da hankali. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala a cikin waɗancan ayoyi da muka karanta na suratul Anfal, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ji ko da ji. Ci ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Kada ku juya wa annabi sallallahu alaihi wasallam baya alhalin kuna ji.
Ma'ana kuna jin karatu, kuna jin wa'azi, kuna jin karatun Alƙur'ani, kuna jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna jin sirarsa. Kullum ana cika muku kunnuwa da wa'azi. Wala takunu kallazina qalu sami'na, kar ku zama kamar wanda suka ce mun ji, wa hum la yasma'un, amma ba su ji ba. Ma'ana sun ji amma ba jin ɗauka ba, ji ne kawai na sauti, mun ji, sami'na wa asaina, mun ji mun ki. Wa hum la yasma'un ay la yastajibun. Domin kalmar sama takan zo da ma'anar karbawa, ka ji ka karɓa. Ce sama'una liqaumin sama'una lilkadhibi ay mujibina lilkadhibi. In an yi gaya musu ƙarya nan da nan suke ansawa su karɓa su yi aiki da ita. Shine abin da masallaci in ya ɗago da garku ya ce sami Allahu liman hamida. Bi ma'ana sami Allahu ay ajaba Allahu, Allah ya ansa. Ce sami Allahu du'a'ak, ana ajaba Allahu du'a'ak. Saboda ka fahum la yasma'un, ba sa ansawa, ji suke yi kawai amma ba sa ansawa. Shi yasa a can gaba Allah ya kira mu'minai karara ya gaya musu ga yadda ake so. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka imani, istajibu lillah, ku ansa wa Allah, walir rasuli, ku ansa wa manzo, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kirawo ku zuwa ga abin da zai raya ku. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sanar da al'ummar sa abu ne da zai raya wannan al'ummar. Barin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi ma'ana mutuwar wannan al'umma ne, ta mutu murus, matuƙar za ta yi watsi da abin da Annabi ya zo da shi. Ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Yace wala takunu kal ladina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawab 'inda Allahi as-summul bukmu alladhina la yaqilun. Ce mafi sharrin dabbobi a gurin Allah su ne waɗanda suke kurame, bebaye, makafi, ba sa hankalta. To shine a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake magana da waɗannan akan cewa gashi Allah ya ba su ido amma ba sa ganin abin da zai alkhairi gare su, sun zama kamar dabbobi waɗanda Allah ya ba su idanu ya ba su kunnuwa amma kuma sukan bar wato abu mai amfani wani lokaci, ko kuma sukan zanto ba sa gane abin da ake gaya musu. Har gara dabbobi su daman can Allah bai musu guzurin hankali ba. To shi yasa duk wanda ya rayu da irin wannan makanta ta basira a nan duniya shine zai tashi a lahira cikin irin wannan makanta. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda ya zanto makaho a nan duniya, a nan ba ana nufin makanta ta ido ba, ana nufin makanta ta basira. Lakin ta'mal qulubul lati fi sudur, irin wannan makantar wanda ya tashi ya rayu a da ita a nan saboda bijirewa maganar Allah da manzansa, to da makantar idan zai tashi a lahira, zai tashi a lahira duk baya gani. Gashi a nan yana ganin komai tar, amma a lahira sai a tashe shi cikin makafi. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ubangiji ya ce wa man a'rada an dhikri, wanda duk ya bujirewa wahayina, tunatarwa ta shine alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, to lalle yana da rayuwa ta kunci, zai yi rayuwa cikin kuncin zuciya. Duk irin wadatar ko da zai samu, duk irin matsayin da zai shiga, duk irin ni'imar da zai samu kansa a cikin, zai zama mai kuntatacciyar zuciya ne.
Sannan ya je kabari ya ga rayuwar kunci a ciki. Sannan ya tashi a lahira ma ya tashi cikin kunci, shine ma'ishatan danka. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar gobe kiyama mu taro shi, a taso shi daga kabari a shigo da shi cikin farfajiyar alkiyama a'ma, makaho dudun baya gani. Rika mamaki, rabbi lima hashartani a'ma, ya ubangiji na, ya ka tashe ni ka taro ni makaho, wa qad kuntu basira, alhalin na kasance a duniya ina gani, amma yanzu na tashi makaho. Allah subhanahu wataala ce to kamar haka ne, atatka ayatuna, ayoyinmu suka zo maka, aka karanta maka alqur'ani, aka maka wa'azi, aka gaya maka hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, fa nasitaha, sai kai biris, kai watsi da su. Fa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma a yau haka za a yi biris da kai. To wannan shine fadar Allah subhanahu wataala, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wannan nafiyu din la ta'mal absar da wannan istidrakin walakin harful istidrak, wannan dan a ƙara nuna maka cewa makantar ido ba ita ce matsala ba, makantar zuci ita ce matsala. Makantar ido ba ita ce makanta ba a haƙiƙa, makantar zuci ita ce makanta, wanda Allah ya wato ya zanto ya cire masa basira ta zuciya, wannan shine makaho na haƙiƙa, ba wanda ya rasa idansa da yake abin nan ba. Shi yasa da Allah ce walakin ta'mal qulub, sai ce allati fis sudur, dan ka fahimci zukatan da ake magana anan ba wai isti'ara wato kinaya bace, ba wata isti'ara bace, a'a zukatan nan da suke cikin iraza. Dan kakka tafi wata ma'ana daban, a samu irin wasu masu tawili su ce zukatan ana nufin ƙwayar ido, a'a ana nufin zukata allati fi sudur. Yana lati yaquluna bi afwahihim. Dama in za ka yi ƙaulu ai da baki ake yau, amma ce bi afwahihim, dan kakka tafi zuwa ga wata ma'ana ta majazi ko ta kinaya ko wata isti'ara, ka kadar da abin zuwa wata ma'ana daban. A'a, wannan ake nufi. Wala ta'irin yatiru bi janahihi. Akwai wani tsuntsun da ba da fifike yake tashi ba, duk tsuntsu da fifike yake tashi, ya tsiru bi janahi, dan a nuna maka dai tsuntsun ake nufi ba wani abu daban ba. Yasa ake ce allati fi sudur. To wannan kamar a dan a tabbatar maka da cewa wannan ita ce makanta, wannan ita ce, in ana san a san mecece makanta ta haƙiƙa, to wannan da aka ambata ita ce makanta ta gaske. Irin wannan uslubin yana nan da yawa a hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin da yake cewa innamar riba an-nasi'a, innamar riba fi an-nasi'a, innamar riba, riba kawai ita ce nasi'a, wato ribar da za a bada bashi a ƙara ma lokaci wajen biya don ka ƙara wani abu. Ai ba ita kaɗai ce riba ba, akwai ribar fadl, a sayi abubuwa jinsi ɗaya a fifita, kama azabu bil-zahab, al-fidda bil-fidda, at-tamru bit-tamr, ash-sha'iru bish-sha'ir, sai alkama da alkama, kwano ɗaya kwano ɗaya, wannan a sai kwano ɗaya, wannan a bada kwano biyu, riba ce, babu jinkiri a ciki, amma akwai fifiko a jinsi abin da yake jinsi ɗaya. Amma annabi sai ya ce innamar riba fin nasi'a, saboda ita ce ribar da aka zo aka samu larabawa wato ta yi kakatutu a cikinsu a zamanin jahiliya, ribal qard. To shi yasa annabi yayi wannan, kama a ce alhajju arafa, hadisi annabi ce alhajju arafa, tsayuwar arafa ce hajji. Kowa ya sani cewa hajji bata taƙaita a tsayuwar arfa ba, amma kuma ga hadisi ya ce alhajju arafa, dan a nuna maka girman mahimmancin arfa ɗin, kusan ita ce ƙashin bayan aikin hajji. Duk da aikin hajji yana da wasu rukunai baya ga tsayuwar arfa, amma sai aka taƙaita aikin hajji a cikin arafa. Ai akwai wani hadisi da ke ce alhajju al'ajju was-sajju. Alhajj al'ajju shine ɗaga murya, ana labbaik Allahumma labbaik, Sannan wasajju, da zubar da jinin abin hadaya. Kaga a wannan hadisi kuma sai aka ce alhajju al'ajju wasajju, can kuma aka ce alhajju Arafa. Wannan da a fito maka da mahimmancin wannan ne. Kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa laysa al-ghina an kathrati al-ard, walakin al-ghina ghina an-nafs. Laysa al-ghina an kathrati al-ard, ba yawan kadarori ne wadata ba, ba yawan tara kadarori, kana da kamfanoni, kana da motoci, kana da jirage, kana da gidaje, kana da, kana da, kana da, ba wannan shine wadata ba. Nabi ce walakin al-ghina ghina an-nafs, wadata ita ce wadatar zuci. Ai ba wai ana nufin waɗancan ba a kiransu wadata ba, su ma ana kiransu wadata. Nabi ce matsalul ghaniyyi zulmun. Al-ghani ana yana nufin wadatar zuci, yana nufin wanda Allah ya bashi dukiya, in ya karɓi bashi yayi taurin bashi to zalunci ne, tunda yana da abin biya. Kaga Annabi ya kira shi al-ghani. Saraka ba wai ana kore masa sunan ghani din ne ba, a'a, dan ana maka cewa in ana neman mawadaci na haƙiƙa to a samu wanda yake mai wadatar zuci. Kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa ash-shadidu bis-sur'a walakin ash-shadida man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba mai kaye shine mai ƙarfi ba, ba wanda yake kaye aka kara da shi a kokawa yayi kaye ba, ba shine kakkarfa ba. Kakkarfa shine wanda zai iya danna zuciyarsa lokacin da ya fushi. Kaga a nan ba wai ana nufin cewa mutum in yana iya kayar da jama'a kai ba kakkarfa ba ne, amma ana so a ce maka ga kakkarfa na gaske. Kamar inda Annabi ke cewa laysal miskin man tarudduhu al-luqmatu wal luqmatani wat tamratu wat tamratani. Miskini ba shine wanda in ya je roƙo aka bashi dabino biyu ko dabino ɗaya zai kama hanya ya tafi, ya je nan a bashi loma ɗaya ko loma biyu, ba wannan shine miskini ba. Walakin al-miskin alladhi la yajidu ghinan yughnihi wa la yatafattanu lahu ahadun fa yatasaddaqu alayhi. Miskini shine wanda ba shi da wadatar, ba shi da abin sana, baya tambaya, kuma ba wanda ya lura cewa baya da shi. La yasaluna an-nasa ilhafa, baya roƙa ba kuma ba a gane cewa baya da ba. Shi to wannan shine miskini. Ba wai ana nufin cewa wancan ba miskini ba ne, a ana so a nuna maka in kana neman maskana ta haƙiƙa ka samu wannan, ka samu miskini. To ire-iren wannan suna nan da yawa, usulubi ne na Larabci. To shine ma'anar wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba idanuwa ne suke makancewa ba, a zuciyar nan wadda take cikin ƙirji, kiraza, ita ce take makancewa. Domin duk yadda aka kai ga gani ko da ji, matuƙar dai ba a hankalci, ba a yi tunani akan abin da aka gani ko aka ji ba, to wannan ganin da ji ba zai amfani ba. In an ji a yi tunani, in an gani a yi tunani, shine at-tadabbur. Allah ce afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Yanzu ba za su yi cincintini game da Alqur'ani ba, su yi karatun nanu ta nutsu, tsaya tsai, su duba su ga abin da Alqur'ani yake cewa, ko kuma akwai murfai ne akan zukatansu, shi yasa Qur'anin baya shiga zuciyarsu. Saboda haka in an gani a yi tunani, to nan ne tunanin zai yi amfani. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kafin Ibn Taymiyyah, Qatada Ibn Da'amat as-Sadusi, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Abi Hatim, yana cewa game da wannan aya, yake cewa ma hadhihi al-absar allati fi ar-ru'us fa innaha ja'alaha Allahu manfa'atan wa bulghatan wa amma al-basaru an-nafi' fa huwa fi al-qalb. Allah ce ba ana maganar waɗannan idanuwa waɗanda suke ɗamfare da kawunan ku ba, ba wai su ake magana ba, a'a, waɗannan su ma wasu gaɓoɓi ne da Allah subhanahu wataala ya sanya suna da amfani, suna da biyan buƙata. Ce fa innaha ja'alaha Allah bulghatan manfa'atan wa bulgha.
Allah ya sanya su a jikinka, suna da amfani, suna biyan buƙata. Wa amma al-basarun nafi, gani mai amfani, fa huwa fil qalb, yana cikin zuciya. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa man nazara ila al-ashiya'i bighairi qalbin aw istama'a ila kalimati ahli al-ilm bighairi qalbin fa innahu la ya'qilu shay'an. Wanda duk zai saurari, wanda duk zai dubi abubuwa, ya kalli abubuwa, amma ba da zuciyarsa ba, wato baya halarto da zuciyarsa lokacin da yake kallon abubuwa, ko kuma ya saurari maganganun malamai amma zuciyarsa tana can wani wuri, bai halarto da zuciyarsa lokacin da yake sauraron ba, ya ce fa innahu la yaqilu shay'an, ba zai fahimci komai ba. Famadaru al-amri ala al-qalbi, ce kai kawon al'amari duka yana nan a zuciya, akan zuciya ne. Wa indaha tastabinu al-hikma, a nan ne hikima take bayyana ga zuciya. Shine sai ya kawo wannan ayar da muke ciki, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha. Malam ya ce hatta lam yadhkur huna al'ayna, a nan Allah bai ambaci ido ba, kama fil ayati sawabiq, kamar yadda ya zo cikin ayoyin da suka gabata waɗanda ya ambato, a nan Allah ya faɗi idanu, kamar cikin ayat suratul a'raf da muka karanta, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya faɗi idanu, amma a nan bai faɗi idanu ba. Fa inna siyaq al-kalami huna fi umurin ghaiba, domin a nan Allah yana magana ne akan wasu al'amura da suka riga, wato da ba a tare da su. Laraba wanda ake wasu magana ba su rayu tare da mutanen Annabi Nuhu ba, ba su rayu tare da mutanen Adawa ba ko Samudawa ko mutanen Annabi Lut ko mutanen Annabi Shu'aib. Sannan wasu daga cikinsu ba su yi tafiye-tafiye ba ma suka ga kufansu. Don haka kaga abin da ake magana a kansa wani abu ne da ba a gabansu yake ba. Wa hikmatun ma'qulatin min awaqib al-umuri la majala li nazar al-ayn fiha. Ana magana ne akan hikima ta tsayawa ka yi tunanin ƙarshen al'amari ya zai kasance, wanda a nan ba ido ne yake amfani ba, zuciya ce take amfani, hankali ne yake amfani. Allah ce am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Allah ce kana tsammanin cewa da dama daga cikinsu suna ji ko suna hankalta? Ce ai kawai waɗannan ba komai ba ne face kamar dabbobi suke, sun mafi dabba ɓacewa. To shine ya ce wata tabayyanu haqiqatul amri fi qawlihi inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Ce to haƙiƙanin al'amarin zai bayyana a cikin faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce lalle a cikin wannan abin da ake karanta muku ko kuke sauraro na Alƙur'ani, la dhikra, akwai wa'azi, akwai tunatarwa, amma gawa liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya, ma'ana yake da hankali, aw alqa sam'a, ko ya kasa kunne, wa huwa shahid, yana mai halarto da zuciyarsa. Ba wai ya kasa kunne ba kuma zuciyar tana wani wuri, ba wai ya kasa kunne ba ko yana bacci, a'a, zuciyarsa tana halarce, hankalinsa gaba ɗaya ba da shi ga wanda yake karanta masa ayar Allah ko ake masa wa'azi. To wannan shine zai wa'azantu. Saboda haka a nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore makanta, ce la ta'mal absar, idanuwa ba sa makancewa, tare da cewa mun san cewa idanuwa suna makancewa. Saboda haka a nan kore wanda ake nufi, ana nufin cewa in ana maganar makanta ta haƙiƙa, to ba makanta ta ido bace, makanta ta haƙiƙa, makanta ta gaske mai haɗari ita ce makantar zuciya. A wasu wurare Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa akwai wanda yake rasa idansa kuma sunansa makaho, ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum.
Da cewa a'ma absarahum ana nufin a'ma basairahum. Allah ya makantar da basirarsu. Wace laisa 'ala al'a'ma haraj. Anan al'a'ma ana nufin makahu wanda ya rasa ido. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Anan ana nufin makahu wanda ya rasa ido. Saboda haka ba wai ana nufin cewa wanda ya rasa ido ba a kiran shi makaho ba ne, a'a, makaho ne shi ma, amma makantarsa ba mai hadari bace kamar makantar da zai rasa wato zuciyarsa, makantar zuciya. Da yawanci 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 ana tare da wannan makantar ne. Duk wani kafiri, duk wani butulu, duk wani da zai kangare wa Allah, to yana tattare da wannan makantar ne. To kuma ita wannan makantar ita ce mai haɗari. Amma makantar ido, da yawa daga cikin salihan bayi sun rasa idanunsu. Wannan bai rage darajar su ba da komai, bai rage kimar su, bai rage matsayin su ba, sai ba matsayi da suka samu a gurin Allah. Annabi yake cewa duk wanda ya rasa idanunsa, na karɓi idanunsa, masoyan nan nasa biyu, yana nufin idansa biyu, yayi haƙuri, to zan saka masa da gidan aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk na karɓe ganinsa yayi haƙuri, to zan masa musanyan wannan da gidan aljanna. Kaga shi gaba ta kai shi ma. Shi yasa za mu ga yawa daga cikin bayan Allah sun kamar Abdullahi dan Abbas, haka sai da ya makance. Jabir dan Abdullah, Jabir ibn Abdullah, yake karanta hadisin, shi ma sai da ya makance a ƙarshen rayuwarsa. Ga wasu daga cikin sahabban Annabi irin su Itban ibn Malik, irin su abin Abdullahi ibn Ummi Maktum, waɗanda duk makafi ne, amma makantar su bata zama musu illa ba. Sun samu ɗaukaka a gurin Allah, har gobe ambatansu ake da alkhairi, har gobe addu'a ake musu kyawawa. Cikin malamai an yi malamai da dama waɗanda suke makafi, ba sa gani. Imamu Tirmizi da muke cewa rawahu Tirmizi wa makaho ne. Ka taɓa san, ka san wannan? To kai ga ina nan dara dara, amma ba wanda yake cewa rawahu kai. Ya idan ka bai sa cewa rawahu kai ba.
Allahu Akbar.
Saboda haka makanta ta ido ba ita ce matsala babba ba kamar makanta ta zuciya. Sannan Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya ce fatakunu lahu qulubun ya'qiluna biha. Wannan ya nuna maka cewa wato hankali a zuciyarki. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Baya hankali a zuciyarki. Wannan ba yana kore cewa ƙwaƙwalwa ba ta da rawar da take takawa ba. Duk sanda ƙwaƙwalwa ta samu matsala, to zai yi tasiri akan hankalin da yake zuciya. Haka Ibnu Atiya a tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz yake cewa wa hadhihi al-aya taqtadi anna al-aqla fi al-qalbi. Wannan aya tana hukunta cewa hankali yana cikin zuciya. Wa zalika huwa al-haqq, wannan kuma shine gaskiya. Wala yunkaru, amma ba wai ana inkarin anna lid-dimagh ittisalan bil qalbi, ƙwaƙwalwa tana da alaka da zuciya ba. Kwakwalwa tana da alaka da zuciya. Yujibu fasad al-aqli mata ikhtalla ad-dimagh. Duk sanda ƙwaƙwalwa ta samu matsala, to hankali ma zai samu matsala. Saboda haka akwai alaka tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa, amma hankalin inda aka dasa shi shine a zuciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. A jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duka jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki duka ya ɓaci. Nabi ya ce ita ce zuciya. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wa yasta'jilunaka bil azabi, Suna neman ka da gaggauto azaba, suna neman ka da gaggauto azaba. Wa ilan walan yukhlifa Allahu wa'ada, amma Allah ba zai taba saba alkawarinsa ba. Wa inna yawman 'inda rabbika, kuma lalle yini ɗaya a wajen ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ce daga abin da kuke lissafawa. Allah subhanahu wataala a baya ya gaya mana cewa ya halaka mutane da dama, ya halaka alƙaryu da dama. Wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha, wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha, alƙarya nawa, wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhadtuha fa kayfa kana nakir. Allah ya ba su labarin ya halaka mutanen Annabi Nuhu, ya halaka mutanen Annabi abin nan, ya halaka Adawa, ya halaka Samudawa. Allah subhanahu wataala yana faɗa musu wannan dan ya tsoratar da su suma su guji abin da zai ja musu azabar Allah, su guji abin da zai ja musu halaka. To sai suke ganin ana kwana ana tashi babu abin da ya same su, ba wata halaka da ta zo ta halaka su. Sai suke ganin cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake faɗa ba gaskiya ba ne, duk kawai tsorata su yake, barazana ce kawai yake musu, amma ba wata azaba da za ta same su. Da haka sai suke ma cewa inda gaske ne a gaggauto da azabar, a kawo ta in har da gaske ne, tunda ba mu ganta ba, kuma kullum faɗa kake karanta mana kake an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, domin kuma gashi nan kullum kafircewa muke ƙare kowa abin da ya same mu, wanda yana cewa ba gaskiya ba ne. Quluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, yaushe wannan wa'adin zai zo inda gaske ne? To shine Allah subhanahu wataala yake gaya musu, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da suke yi dan su nuna cewa tabbas kai ba mai gaskiya ba ne, kai maƙaryaci ne. Don haka ma har suke cewa to ka gaggauto mana da azabar. To shine Allah yake lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya haƙuri. Da yawa waɗanda suka gabace shi haka aka yi ta ƙaryata su, aka yi ta ƙaryata su, aka yi ta cutar da su. Da haka kakka damu da irin abin da suke aikata, ka yi haƙuri, maganganun da suke faɗa maka kasu ba za su cutar da kai ba. Kuma alkawarin Allah baya saɓawa. Alkawarin Allah baya saɓawa. Za su ga lokacin da azaba za ta same su, ko a nan duniya ko kuma Ubangiji ya jinkirta musu sai bayan mutuwa. Amma dai walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah baya saba alkawarinsa. Allah ya gaya mana irin yadda suka riƙa izgili, suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu na izgili. Wa iz qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min 'indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Allah ce ka tuna lokacin da suka ce Allahumma ya Ubangiji in kana hadha huwa al-haqq min 'indika, in dai wannan abin da Annabi yake faɗa, wato Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, in dai gaskiya ne daga wajenka yake, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, to yi mana ruwan duwatsu daga sama, aw ittina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai radadi. Maimakon su roki shiriya, ce ya Allah in gaskiya ne ka shiryar da mu, ce a in gaskiya ne ka yi mana ruwan duwatsu ko ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi. To azabar tana tafi, imma ajilan aw ajilan, wasunsu za su ganta tun a nan duniya, za su ga yadda Allah zai wulaƙanta su da tozarta su. Wasu kuma sai bayan mutuwa ko sai an zo ɗaukar ransu sannan za su san cewa abin da ake gaya musu gaskiya ne. Allah ce wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahum al azab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Allah ce suna gaggauto, wato suna neman ka da gaggauto azaba, walaula ajalun musamman, Allah ce ba dan ajali da yake kayyadajje ba, laja'ahumul azab, da azabar ta zo. Amma su sani wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun, azabar za ta zo musu baghtatan, ba zato ba tsammani, Ba su shirya ba. Idan ba ta zo a nan duniya ba, to tana jiran su a lahira. Yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Suna neman ka da gaggauto azaba, kuma alhalin jahannama tana nan kewaye da kafirai, tana jiran su. Qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al hisab. Sai ce, ya ubangijinmu, ka gaggauto mana da kasanmu na azaba tun kafin ma alkiyamar ta zo. Za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya kawo sigar da fi'ili mudari'i, ce wa yasta'jilunaka, suna neman ka gaggauto musu da azaba. Aka kashi da fi'ili mudari idan ya nuna abu ne da suke ta yin sa akai akai, yau su faɗa, gobe su faɗa, ba wani abu ne suka faɗa ya wuce. Saboda me suke cewa a gaggauto da azabar? Saboda su a tunaninsu tabbas ba wata azaba za ta same su. To shine Allah ya ba su ansa ya ce walan yukhlifa Allahu wa'da, Allah fa ba zai ainihin saba alkawarinsa ba, na alkawarin da ya zai azabtar da kafirai a duniya da lahira, wannan sai ya faru. Wannan walan yukhlifa Allahu wa'dahu, Allah ba zai saba alkawarinsa ba. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa ana nufin abin da ya auka musu ranar Badar, abin da ya same su a ranar Badar. Da a ranar Badar aka yi kace-kace da manyansu, ana aka kashe irin su Abu Jahal, irin su Uqbah ibn Abi Mu'ayth a yaƙin Badar, aka gama da su. Jima-jiman Qurayshawa suka mutu a wannan lokaci, irin su Utba mahaifin abin nan Hindu da ɗan uwanta, duk a wannan gurin aka kashe su. To wasu malamai suka ce walan yukhlifa Allahu wa'dahu da Allah ya faɗa yana nufin wannan abin da zai zo musu nan gaba kuma ya same su. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ana nufin abin da zai iske su nan gaba ranar gobe kiyama. Sannan da Allah ce walan yukhlifa Allahu wa'dahu, kalmar wa'd, an fi sanin cewa kalmar wa'd tana zuwa akan alkawari na alkhairi, wa'id shi kuma alkawari na sharri, alkawari na azaba, na narko. To amma wannan ayar da ire-irenta suna nuna cewa wa'ad yakan zo akan alkawarin da ba mai kyau ba, ba mai daɗi ba. Saboda a nan da Allah ce walan yukhlifa Allahu wa'dahu, ana nufin azabar da take cewa a gaggauto musu, ita ce wa'ad ɗin da Ubangiji ya faɗa a nan, shi da zahirin abin da ayar ta nuna. Kamar inda Allah ce annaru wa'adaha Allahu allazina kafaru wa bi'sal masir. Wuta ce Allah ya alkawarinta, akai amfani da kalmar wa'ad. Sannan Allah ce wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kuma lalle yini ɗaya a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke lissafawa. A lissafin mu shekara 1000 ita ce yini ɗaya a wurin Ubangiji. Ma'ana suna gaggauto da azaba, ayi ayi a kawo musu azaba. Allah mai haƙuri ne. Kuma wannan tazarar da kuka gani, ku a gurinku ne kuke ɗaukan shi da tsayi, kuna ganin har yanzu azaba bata zo ba. Ce alƙiyama za ta tashi, har yanzu kana ganin alƙiyama ba ta tashi ba. Kai kana ganin shi mai nisa, amma a gurin Allah wannan ba komai ba ne. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Suna ganin sa da nisa, ko kuma muna ganin sa kurkusa. Saboda sai an shekara 1000 shine yini ɗaya a gurin Allah. Saboda haka kaga ashe ba a je ko ina ba, ba a magana sakan ma, dan ko sakan bai kai ba. To Ubangiji subhanahu wataala wannan lokacin da kuke gani mai tsawo a gurin sa ba mai tsawo ba ne. Kuma azabar da kuke cewa ta zo ta zo ta zo Tana nan kurkusa, ba nesa take da ku ba. Yanzu ina masu gaya wa annabi din suke, ina suke? Yan sama da shekara 1000 sun bar duniya. A lokacin gani suke an daɗe, amma yanzu suna ina? Sun tafi. To haka kowa da zai zo a bayan ƙasa haka zai tafi ya bata. Saboda duk irin abin da kake gani, duk nisansa, to a gurin Allah ba ya da nisa, kurkusa yake. Ubangiji subhanahu wata'ala in ya ga dama nan take zai iya halaka su. To amma Allah yana da haƙuri kuma yana jinkirta musu. Wataƙila a samu daga cikinsu waɗanda za su tuba, wataƙila a samu daga cikinsu waɗanda za su haifi zurriya da za su zo su bi addinin Allah. Kuma haka ta faru. Da yawa daga cikinsu ‘ya'yansu suka zo suka zama su ne manya-manyan kwamandoji na musulunci, su suka rungu musulunci, suka yi ta baza shi a duniya. Saboda jinkirta musu ɗin da Allah ya akwai hikima a ciki. Wasu kuma suka musulunta, irin su Abu Sufyan, irin su Amr ibn al-As, suka zo suka musulunta. To da a ce Allah ya musu kwab ɗaya, kaga duk wannan abubuwa ba za su. To Ubangiji ya san me yasa ya jinkirta musu din. Akwai hikima ta ya jinkirta musu har zuwa wannan lokacin. To amma fa da zarar lokacin yayi, to kuma babu wanda zai iya, wato zai kwatar su daga hannun Ubangiji subhanahu wataala. Wannan aya ta yi daidai da ayar da take cikin suratul Sajda da Allah ce: "Dabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun." Allah yana tsara al'amura daga sama zuwa ƙasa, sannan wannan tsararren al'amarin ya hau zuwa gare shi a cikin wani yini wanda gwargwadon tsawonsa a wajen Ubangiji shekara 1000 daga abin da kuke lissafawa. Kaga a nan suratul Sajda ma Allah ya faɗi cewa inna yawman inda rabbika fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddu. Yini ɗaya daidai yake da yini ɗaya a wurin Ubangiji daidai yake da yini 1000, abin da shekara 1000 a lissafin. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Tirmidhi. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Yadkhulu fuqara'ul muslimin aljannata qabla aghniyaihim bi nisfi yawmin wa huwa 500 am." Fuqara'ul muslimin, talakawa musulmi, talakawa musulmi za su shiga aljanna kafin masu kuɗi su shiga da rabin yini. Rabin yini, sai Annabi ya ce wa huwa 500 amin, shekara 500. Talaka zai riga mai kuɗi shiga da shekara 500. To haka wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ana nufin daga cikin ranakun azabar lahira, ana gaya musu ranakun azabar lahira. Wasu kuma sun tafi akan cewa yawman inda rabbika min ayyamil akhirah ka alfi sanatin mimma ta'udduna min ayyamid dunya. Akwai aya da take cikin suratul Ma'arij wanda ita kuma tace: "Ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana." Abin mala'iku da ruh, shine mala'ika Jibril, suna hawa zuwa gare shi a wani yini wanda gwargwadon tsawonsa shekara 50,000. To yaya aka haɗa wannan ayar da waɗancan ayoyi guda biyu, da ayar da take nan cikin suratul Hajji da wacce take cikin suratul Sajda, waɗanda suka ce yini a wurin Ubangiji kamar shekara 1000 a lissafin, da kuma waccan ayar da take cikin suratul Ma'arij, Allah ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, nan dubu can shekara 50,000? To wani irin bayani malamai suka yi wajen bayyana ma'anonin waɗannan ayoyi? Wannan shine matashiyar karatunmu na gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.